Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. A kan shirin na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran kewayenta. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV. Yau maudu'in da muka ɗauko shine dalilan da ke jawo mace-macen aure. Yau an waye gari ana aurayya. Wani auren kaga da an yi aure shekara ɗaya, wata ɗaya, sai a ga an samu matsaloli. Kaga yara kanana sun zama zawarawa. Shin me ke kawo wa'annan ababa ne? Me ke hassasa da an yi aure kaga auren bai daɗe ba sai a ce aure ya mutu? To a cikin gida muna tare da malamin mu, Malam Yusuf Botiyano, da shi za mu yi wannan maudu'u. Malam, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barka da shigowa, malam.
Barkanmu dai.
Yawwa, malam, ga dai maudu'inmu.
Na'am.
Mace-macen aure yanzu ya yi zama ruwan dare gama gari.
Na'am.
Za ka ga da zaran an yi aure kwana biyu an yi shagali, an kashe kuɗi, an yi wane ne, sai ka ga aure ya mutu.
Na'am.
Shin me ke kawo waɗannan ababa?
To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaishe ku gaisuwa ta musulunci a daidai wannan lokaci da cewa amincin Allah, rahmansa da albarkatunsa su tabbata a gare ku. Waton abubuwa da ke jawo mutuwan aure abubuwa ne masu yawan gaske.
Na'am.
Waton daga ciki na farko a mahangan musulunci, waton akwai rashin biyayya ga Allah da manzo a cikin aure.
Na'am.
Idan kin dubi mu a nan da kuma wurare da yawa, farkon tashi da sunan murnan aure, to wurin ake ɓata aure ta hanyoyi da ake kafa wasanni daban-daban da yawa sun saba wa yanda Allah da manzo suka yi nufi. To tun daga wurin sai ki ga wasu albarka da yawa sun tashi daga auren. To amma Idan mun zo cikin sabubban ko dalilan, waton malamai sun yi ƙoƙarin kasa muna shi kashi uku. To, kashi ukun nan ba dukansu za mu iya kawo ba domin abubuwa ne masu yawa. Don haka nan mahanga ta farko shine alkafa'a wal khiyar. Abinda ake nufi da alkafa'ati wal khiyar shine almusawat fil quwwa, waton daidaito. Da yawa masu aure ba sa duba daidaito tsakanin shi mijin da matan, matan da yake son baya dubawa suna daidai ko ba sa daidai. Idan so ya kwashe su ko suka dan kalla wasu abubuwa guda biyu, shikenan su yayi musu, sai a shiga aure. Alhali kuwa zaman aure za a zauna ne na dindindin, sai dai abin da Allah kuma ya yi. To, maimakon a duba daidaito tsakani, matan nan muna daidaita da ita cikin kaza da kaza da kaza, ba a dubawa. Haka ma ita kuma macen ba ta duba ita da wannan miji mai son tan suna daidaito a cikin kaza, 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 ba a dubawa. Wato na farko, kamin mu ci gaba, idan an ce daidaito, ba ana nufin idan shekarun namijin 20 ne, matan kuma ya zamanto tana da shekaru 20 ba. Ba shine daidaito da ake nufi ba. Wato ya zamanto akwai daidaito cikin wasu abubuwa kamar tabi'a, kamar hali, kamar abin da matan take so, sai ta ga yana dacewa shi mijin yake so. Sa'an nan kuma akwai zaɓi. Wani lokaci ba mu yarda Allah da kansa ya zaɓan mana matan, ko kuma lokaci matan kansu ba sa yarda Allah ya zaɓan musu mazan a addinance. To sai ki ga mu mun doki son zuciya, sai mu doki son zuciya da shi muke zaɓen. Wurin zaɓen kuma mutum zai ga kurakurai waɗanda shi kansa ya tabbatar da cewa nan gaba akwai damuwa, amma sai yana ganin babu komai, za a gyara, babu komai. Alhalin da ya kamata ce an yi gyaran kamin a shiga aure. Hajiya, kin ga na farko kenan. Namiji bai ɗauko matan da ta yi daidai da shi, mace kuma wani lokaci ba ta shiga aure wurin miji wanda ya yi daidai da ita. Waton ya zamanto daidaiton nan wurin misali a wurin ƙarfi da kuma mutunci da ɗaukaka. Ya kamata namiji idan kana da mutunci, misali wurin addini, to kamata yi ka auro mace kuma mai mutunci a wurin addini. To ba ma dubawa haka wani lokacin, musamman wannan ɓangaren wurin mata. Akwai mata da yawa suna shiga aure da mutuncinsu, amma ba su la'akari da miji da zai aure su mai mutunci ne ko baya da mutunci. To kasancewar rashin lura da mutuncinsa, ita dai tana ganin ta daɗe gida, kamata yi ta shiga aure. To don haka nan sai ta fada a hannun namiji wanda baya da mutunci. Idan an zauna kwana biyu, musamman idan aihuwa ya shigo, sai ki ga shi mara mutunci a cikinsu ya fara bayyanar da rashin halinsa. To sai ki ga abin ya jawo damuwa. To waɗannan suna daga cikin sabubba da suke haddasa rabuwar aure, domin ba a duba daidaito a wurin mutunci. Ina maimaitawa, daidaiton ba daidai ba ne, ba ina nufin lalle ne su yi daidai haka ba. Sa'an nan ba lalle ba ne ya zamanto wurin kuɗi ko kyawu su yi daidai ba. Amma daidaiton, shi namiji yana kallon matan da yanda take ta yi masa, shine daidaiton. Ita kuma matar tana kallon namiji yanda yake, ko bacci aka tada ita ta kalle shi za ta ce alhamdulillah. To wani lokaci gaskiya ba mu cika yin haka ba, musamman idan watan azumi ya fuskanto mu, sai ki ga ana gaggawa a shiga auren ko da ba yi wani shiri irin haka ba. Na biyu, Akwai daidaito a wurin addini. Kin ga shi kuma mun faɗi. Mata ba su cika duba namiji mai addini ba. Kamata su duba addininsa da tabi'ansa, wato halinsa. Sa'an nan kuma su duba siffa ko kyawunsa, wannan duk babu laifi. Domin mace duka tana bukatan ta ga mijinta yana da kyawu. Domin tana shiga ko'ina da shi. Bayan ya kasance ga addini, ga kyakkyawan tabi'a. To shi kuma addini da kyakkyawan tabi'a ko hali shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci mata da iyayensu da shi. To wani lokaci ba ma dubawa haka, musamman a waɗannan lokuta da muke ciki, kusan in ce kamar dalilin dakuna ko gidajen zama akwai wahala saboda tsadansu. To sai ki ga ba dukan mata ba, sai ki ga wasu mata abin da suke hange kenan, na aure shi ba mun samu gida za mu zauna. Sai ta manta cewa shi arziki daga Allah yake fitowa. To don haka nan wannan matsaloli ne, sabubba ne da suke jawo mutuwan aure: rashin duba addinin namiji ga mace, rashin duba kyakkyawan tabi'ansa. Ai shi rayuwa yana iya kai ga matan ba ta da lafiya, ko idan saboda kyawu ne ma yana iya kai ga wata rana kyawun ya dushe. To amma idan mutum ne mai addini, mai kyakkyawan tabi'a, za su ci gaba da zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan haka ya yi mana umarni, inda yake cewa, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu." Yana cewa wanda ya zo muku, ku iyaye da ku mata da iyayensu, wanda ya zo muku yana son diyanku, abin da za ku duba, ku duba addininsa. Mutum ne mai riko da addini, yana kan addini. Wato idan an ce addini, ba zallan yin sallah kawai, domin shi babban dalili ne inda mata da yawa suka faɗi. In an yi magana sai ka ji tana ce ai yana sallah. Ba nan take ba, ba sallan ba ne. Ai Allah da kansa ya ce, "Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib." Sai ya koro abin da ke baya, shine musulunci, tare da shi sallah. Don haka nan ba mutum yana sallah kawai shikenan ya qualify a ce wai a bashi mata ba. Eh, sallan yana ciki, amma addini Manzon Allah ya ce. Sa'an nan a duba tabi'ansa. Wata rana za mu yi maganan addinin, mu zo da ayan abin da Allah ya bayyana karara har zuwa ƙarshen aya da Allah ya ce wannan idan mutum ya ce maka shi musulmi ne, mai addini ne, Allah ya ce, "Ulaika alladhina sadaku," su ne waɗanda suka yi gaskiya idan ya zo da waɗannan duka. Na fata an fahimta. Don haka na farko ana duba addini, ko bai zo na farko ba dai zamanto yana ciki. Misali, idan miji ya zo, siffansa da kyawunsa, watakila da abin hawansa ko suturansa ya kayatar da mace, to kada wannan kawai ya kayatar da ita, ya kayatar da iyayenta, a biyo bayansa da addini, yaya addininsa? Sa'an nan a duba tabi'ansa. Idan an ce tabi'a ko hali kuwa, komai yana ciki: yanayin tafiyansa, mu'amalansa da mutane, iyayen gidansa, aikinsa, duk zai nuna muku halin wannan bawan Allah. Wane ne danginsa? Wane ne abokannin tafiyansa? Waɗannan duka zai nuna muku hali da tabi'ansa. To waɗannan duka kamata yi matan ta duba addininsa da halinsa yana daidai da nawa, shine musawatin nan. Ya yiwu mijin ya fi ta addini, ya yiwu kuma ta fi mijin addini, amma abin da muke magana yana kan addini wanda kike so. Na fata an fahimta. To rashin duba waɗannan duka wata rana yana jawo
matsala.
Matsala, ya jawo mutuwan aure. Haka ma ita kuma macen, dole ne namiji kuma ya duba addininta, musamman kuma ya duba uwarta, yaya mutuncin uwan yake, yaya mutuncin gidansu yake. Wannan dole ne a duba.
In an duba addini da mutunci, to lalle ne kuma a duba dangi. Dangi ba da dangin za a zauna ba, amma dangi da kuma dangantaka suna kashe aure. Kamata ya shi ma abin dubawa ne, dangi da ta fito yaya suke, an yi aure a cikinsu, an zauna lafiya, an kwashi lafiya, yaya? Yana bukatan a duba wannan. Nan ba saboda kabilanci za a yi shi ba. A'a, ba domin a cikin kowace kabila ai akwai ɓata gari.
Haka nan.
An fahimta? Amma nasaba da nake nufi nan ba kabila nake nufi ba, danginta inda ta fito. Ya kamata namiji ya lura da wannan, ita kuma mace ta lura da wannan, cikin wani dangi mijina ya fito. Dangi ne masu azabtar da surukanni, masu azabtar da aure idan an ba su aure? Kamata ya a duba waɗannan duka. Na fata an fahimta.
Na'am.
Sa'an nan kuma kyawu yana bukatan akwai kyawu a ciki. Mace gaskiya za ki aure, ki aure namijin da ya yi miki kyawu. Kar ki aure namijin da idan kin kalle shi kuna daki ke kadai ba za ki ji daɗi ba. Kar ki, shi ma yana kawo rashin biyayya. Mace ba, mace idan abin namiji bai yi mata ba, yana da wuyan gaske ta yi masa biyayya. Don haka nan abu biyu ne, da kyawu da kuma soyayya. Mace ko da wasa, idan siffa ko kyawun namiji bai yi mata ba, da kuma so bai yi mata ba, kar ta shiga auren.
Tsafta fa da?
Tsafta za mu kai shi, za mu kai kan tsafta a gaba ta biyu.
Na'am.
Wato mun kasa shi ne gaba uku.
Okay.
Nan mahangan daidaito, abinda mace da namiji suke ganin mun daidaita cikin abu kaza. Sannan akwai gaba ta biyu, shine mahangan addinin kansa. Sannan a al'adance da kuma tabi'a akwai tsafta. An fahimta?
Na'am.
Dukkan waɗannan abubuwa suna jawo dalilin mutuwar aure. To a nan mahangan daidaito ya zamanto ku duba kyawun juna. Namiji, ka duba matanka, kyawunta da siffanta ya yi maka, domin kada gobe wannan abin ya jawo matsala da ka kalle ta sai kamar ka rufe idonka saboda baka son ganinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan umartan sahabbansa in suna son aure, ya ce musu, je ka ka kalle ta har ka kallo abin da zai yi dalilin zai jawo ka da sauri ka shiga auren. To abin da ya kamata mu yi kenan. Namiji, ka yi kallo sosai daga saman mace har ƙasa. Mace, ke kuma ki kalle shi daga sama har ƙasa, har ki kallo abin da idan an yi aure kuna tare da shi daki, da kin kalla wannan abin za ki yi murna. Haka ma shi kuma namiji. Don haka na waɗannan abubuwa guda biyu, da kyawu da kuma soyayya, yana da muhimmanci. Shi soyayya yin sa fa ake yi, Hajiya. Ko kuma idan ana son ya ƙaru, to yin sa ake yi. Shi soyayya da yana zamansa ne. Idan aka diga muku shi a zukata, kuka ga juna kuna so, to sauran soyayyan ya girma. Ku za ku sa ya girma saboda tabi'a da halinku.
Haka ne.
An fahimta? To waɗannan duka ya kamata namiji ya duba. Matan nan da zan aure ta, muna daidai da ita a wurin soyayya? Za ta iya yi min soyayya? Ni ma ina iya yi mata soyayya? A'a, ko irin matan nan ne su sun shigo daki dai dim ga su nan. Ko irin mazan ne su dai kawai sai dai umarni, ba iya fira ba. Waɗannan duka abin dubawa ne. To rashin kulawa da waɗannan yana ɗaya daga cikin dalilai da ke sa mutuwan aure. Ina fata an fahimta.
Na fahimta.
Zan kawo misali dai a cikin hadisi, amma kafin haka muna da abin da ake ce masa alkafa'at fil hurriya wal ihtiram, wato daidaito a cikin yanci. Yanci. Ya kamata namiji ka auri matan da ka san kai da ita dukanku kuna da yanci. Abin da nake nufi da yanci a nan, za mu kasa shi kamar kashi biyu ko uku. Yanci ta farko, Ya zamanto kai namiji ka auro matan da take da yanci a gidanka, ta yanda ba daga gidansu kuma bayan tana hannunka da sunan aure, ba daga gidansu ba kuma za a yi ta ta ba, ba ta da yanci. Hajiya, an fahimce ni nan? Haka ma ke kuma mace, ki aure namijin da yana da yanci, ba yana auren ki ba ne, amma shi abin da zai ce ki yi ba umarninsa ba ne, daga gidansu ake ce masa a gaya miki ki yi kaza, baya da yanci. To irin wannan yana jawo mutuwan aure. Sa'an nan na biyu, mace ki aure namijin da za ki samu yanci a hannunsa, za ki samu ki yi walwala a gidansa. Ba ina nufin walwala ta sabon Allah ba, wato sakewa ta addini, sakewa ta ushra. Ki aure namijin da yana da salo na iya zama da mata, yana ya sa miki farin ciki, yana ya sa ku yi fira, kina da yanci a gidanki. Shi kuma namiji ya auro matan da zai kasance shi ma yana da yanci a gidansa. Hajiya, bari in baki misali. Akwai wata matan, mijinta mijinta ne kuma gidansa ne, amma duk da cewa gidansa ne baya da yanci. Kullum zai dawo gida, kawayenta sun cika daki, sun cika gida, baya da yanci.
Sam.
To waɗannan duka abin lura ne, yana jawo mutuwan aure. Hajiya, wata rana mun je karatu wani wuri, wa'azi ne haka. Da aka gama wa'azi sai aka ba da dama a yi tambaya. Sai wata mata ta ce tana da tambaya, aka ce mata bismillah ki yi tambaya. Sai ta ce wai za ta yi wani tambaya game da mijinta, a duba ko shin abin da mijinta ya mata ya yi daidai kuwa. Aka ce mata bismillah. Wai ita adashi take yi, ita ce magajiyan adashi. Don haka nan akan haduwa gidanta. Hajiya, ku ji maganar da kyau fa.
Ina jin ka.
Sai miji ya yi kiranta, ya ce mata shi baya son abin da take yi, baya son
taruwa gida haka.
Gidansa baya so. Adashin dai bai hana ta ba, amma a bar zuwa gidansa ana taruwa, domin tana hana shi sakewa. Kin ga kamar irin wannan nake nufi.
Sosai, sosai.
Akwai wata matan ka auro ta, ban ce aure ya raba mace da danginta ba, amma wata matan ka auro ta kullum danginta suna ɗakinka, gidanka, baka da yanci, baka da walwala.
Baka da saki.
Yawwa, an fahimta.
Wani ma za ka ga a zo falon miji.
Shi nake magana. Hatta firij miji a bude, kowa na da yanci zai bude. Don haka nan shi yayin da suke zaune bai da walwala, bai iya zuwa ya yi abin da zai yi. Alhali ko ya kamata mutum da matarsa suna da lokutan da suna da yanci.
Haka nan ne.
Kujera ma ya zamanto kujera guda suke zama a kai. To yayin da ga kaninki, ga duk sun zo, babu yanci. Wani lokaci ma za su kwana 2, 3, sati, wata guda ma suna tare da ku, babu yanci. Ka kore su a ce baka son dangi. To wannan duka abin lura ne kwarai. Matan nan ta yi tambaya, ta ce miji ya ce mata baya so, sai ta ki. Ita da kanta take faɗi. Ya sake mata magana na biyu sai ta ki. Wai zai bata musu adashi, zai kaza kaza. Sai
To adashi ai ba shi an zo gida ake adashi ba.
Gida ba kuma.
Ana aikowa ne ai a rubuta a yi menene, ba shi an zo an zauna ba.
Sai mijin wata rana sai ya kiranta. Da ya kiranta sai ya ce mata, don Allah hajiya, cikin masu zuwa wurinki nan na ga wata fara-fara doguwa haka. Don Allah bazawara ce ko matan aure ce?
Rikici. Ai an bar zuwa minti kenan.
Yawwa. Sai ta yi tunani ta ce, a yanzu abin ya kai haka. Tun daga ranan ita da kanta sai ta dakatar da su. Wai shin tambayan da take yi, wai hakan da mijin ya yi na razana tan daidai ne?
Kwarai kuwa.
Ni sai na ce mata, ni kin bani darasi ne ma. Kin karantar da ni ne hanya mai sauƙi. Idan haka zai faru, ni ma kin bani magani. Tun daga ranan nan, ashe ya nuna ba walwala. Don haka ya kamata namiji ka auro matan da za ka samu yanci.
Ita kuma ta auri namijin da za ta samu yanci. Sa'annan misali na uku, akwai yanci ta wurin abinci. Ya kamata mace ki auri namijin da kina da yanci ga abinci. Kin sa ko su mazan ga takurawa, sai su hana matan cin abinci, wai ta cika cin abinci da yawa.
Wani ma ana ƙirga komi ne.
Yawwa.
Nama ma, wai wani gida ana ƙirga da.
Babu laifi namiji ya san awo nawa na shinkafa za a kawo, ko awo nawa na nama ya dace a kawo, babu laifi. Amma bayan ya zo gida ya shiga tukunya, ya zamanto namiji kuma na ƙirga nama, to babu yanci. Babu yanci daga matan. To waɗannan duka abubuwa ne na dubawa kamin a shiga aure.
Malam, sannan game da batun 'yancin nan. Wani na nan da zarar namijin ya shigo gida sai ka ga ana fargaba.
Duk yana ciki, domin namiji ya shigo ya kumbure, bai iya salo na zama da iyalinsa ba, bai iya gaisuwa ba, bai iya sa gidansa ya faraha ba. Shi kullum tuhuma yake yi, ko kuma me yasa kuka aje abu kaza wurin nan, me yasa ba ku yi kaza ba? To da ya shigo sai gida duka ya zamo kamar gidan bayi. To waɗannan duka abin lura ne waɗanda mun yi sake, mun yi wasa da su, sai yana jawo mana dalilai da yawa na rabuwar aure. Ajiye wannan gaba, wal ihtiram, da mutuntawa, girmamawa. Ya kamata tun farko namiji na neman ki da aure ki gane mai mutunci ne, yana mutunta ki. Kai kuma namiji ka gane wannan matan tana mutunta ni. Domin rashin mutunta juna, rashin sanin girman juna yana jawo dalilai da wani mutuwan aure. Mace bata san mutuncin mijinta ba, bata san shi ba. Kamar yadda muka faɗa, ai rashin sanin mutuncin miji shi ke sa ta kawo mutane kawayenta cikin ɗakin mijinta ko falonsa yayin da ba shi. Ya kamata namiji yana da wannan mutunci a wurin matarsa. Sa'an nan a idon jama'a, a wurin yayansa, ko kiranta ya yi, ko kuɗi zai bata, ta sa hannu biyu ta karɓa, ai tana mutunta shi da kuma mutunta abin da ya bata. Ya kamata, yawwa. Misali, kamar namiji ne ya yi baƙo, sai ya ɗauko zanin matarsa ya ba da shi ga bakon cewa ya yi rufa da shi, kaga babu mutunci. Babu mutunci. To waɗannan duka abin lura ne. Suna ma, kira da mutum zai ma matarsa, kamata ya akwai mutunci a ciki. To mutum ya ga matarsa ya ce ke, wannan duka babu mutunci. To waɗannan duka ba gira za a yi sai an shiga aure ba. Tun kamin a shiga aure, ina amfanin zuwa zance ko tadi da ake zuwa? Menene sababinsa? Ai saboda ana lura.
Malam, ana iya aje ana tadi. Kaga a wajen abin na da kyau, amma da zarar an shigo gida sai kaga motan ya sake ya juya baya.
Wani lokaci ana samun yaudara ko ha'inci, yaudara. Don wani lokaci mutum yakan take halinsa, ya bayyana da wani hali daban. To shi yasa tun farko aka ce wurin duba halin, ana duba halin mutanen gidansu da kuma mu'amalan da ya yi ma mutane, kuma mafi girman a surka shi da istihara. Allah zai taimaka, zai bayyana. Na fatan an fahimta. Wannan shi ne. Sa'an nan kuma mutum ya iya ɗaukan karantarwa. Mutum ya ɗauki wani karatu wurin matarsa, matarsa ta iya ɗaukan karatu a wurinsa, yana daga cikin girmamawar. To idan namiji ya iya ɗaukan karatu wurin matansa, ta misali, ya gano cewa abu kaza da na yi nan, na ga alaman fuskar matan ya sake. Kaga yana ɗaukan karatu ne cewa ba zan yi ba kuma ba. Sa'an nan shi kansa ya jefa ma zuciyansa tambaya wurin Allah da manzo, daidai ne abin da na yi ma matan? Kaga idan akwai girmamawa, akwai ɗaukan darasi, za a gyara. Ita kuma matan za ta gyara nata. An fahimta da kyau? Sa'an nan kuma akwai daidaito wurin zama. Mutum ya duba matan nan da zan auro ta, daga wani gida ma za ta fito.
Ni kuma yaya mazauni na yake? Shi kuma babban magana ne a nan. Yana da sauƙi kai kana da hali ka ɗauko mace daga gidan talakawa, wannan daidai ne, yana da sauƙi. Kuma ban ce ba daidai ba ne namiji talaka ya auri mace mai kuɗi, ban ce ba daidai ba ne. Amma wannan wurin kuma akwai matsala. Kamata ya yi namiji ya yi tunani, yaya ƙarfi na yake, yaya mazauni na yake, yaya aiki na yake, gidan nan da zan shigo, abincinsu, abin shansu, tufansu, wurin kwanciyansu yana daidai ko akwai ina iya kamantawa ko kadan da nawa? Akwai abin tunani wurin. To shi kuma yana jawo mutuwan aure, rashin daidaito a nan. Abin da nake nufi shi ne, kana samun namiji shi baya aikin komai, amma kuma wai yar gidan masu kuɗi yake so. Ai kin ga nan ba yi daidai ba ko kaɗan. Yana jawo mutuwan aure domin zai ga wulakanci na safe daban, na rana, na yini daban, na yamma daban. To yana jawo har 'yan'uwansa su nema a kashe auren. To shi kuma abin dubawa ne. Ban ce namiji mara shi ba zai auri mace da take da shi ba, amma ya duba shi kuma ya fi fita cikin wasu abubuwa. Misali, yar masu kuɗi ce, kai baka da kuɗi, amma ya kasance kai kuma inda kake zaman kana da aikin yi, kuma kana iya kamantawa, sannan ka fi ta ilimi, ka fi ta gogewa da wayewa. To wannan akwai daidaito, an ya zauna. Hajiya, an fahimce ni? Amma idan namiji ka sake matan ta wuce ka duka, yar gidan masu kuɗi ce, in ana fira sai dai kai ka yi shiru. Domin za ta baka labarin an je umara, an je Makka, a inda ka sani. Akwai tazara, akwai tazara tsakani. To duka abin dubawa ne, rashin duba waɗannan. Kamata ya yi idan mace ta fi ka kyawu, ta fi ka kuɗi, to ka fi ta ilimi da wayewa da iya sa sutura ya maka kyawu.
To jama'a, da wannan za mu je takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa bayan takaitaccen hutu da muka je. Muna tare da Malam Yusuf Botiano. Maudu'inmu na yau shine dalilan da ke kawo mace-macen aure, saboda yanzu da zaran an yi aure da yawa sai ka ga auren na mutuwa. To, ya zo ya yi mana bayani, bayani, bayani na daidaito da abubuwa. Za mu koma wurin Malam ya ci gaba da inda ya tsaya. Malam, na'am.
Na'am. Sa'an nan akwai ta tabi'a wanda mun ambace shi.
Na'am.
Kin ga daidaito a wurin tabi'a ko hali, wato abu ne mai muhimmancin gaske, mutane suna wasa da shi. Ko wurin abinci, ko wurin magana. To idan mace da mijinta suna samun daidaito, dacewa da waɗannan abubuwa, za a yi zama lafiya. Hajiya, wani lokaci za ki ga kan talabijin kawai mace da mijinta sai su yi faɗa.
Ba su daidaitu ba kan abu. Misali, namiji shi yana son zai kalli Hijira, sai ki ga lokaci guda mace ita TV3 take son ta kalla, kuma TV guda ne. Za ki ga rashin girmamawa, rashin daidaito a cikin tabi'a da abin da za su yi a gidansu. Misali, mace tana zaune tana kallo, da namiji ya shigo sai ya ɗauki remote pap, sai ya sake. Babu girmamawa, babu komai, domin abin da take kallon lokacin bai yi daidai da shi wanda shi yake so ba. Duka abin lura ne sosai, Hajiya. Haka ma ana samu wurin abinci. Ana samu wurin abinci. Sa'an nan wani lokaci kuma zai yiwu namiji shi yana ganin mai sallah ne shi, yana kiyayewa da lokacin sallah. Ya shigo ba su samu daidaito da shi da matan ba, ita tana kallon TV ga lokacin sallah. To waɗannan duka abubuwa abin lura ne cewa mace ta gane cewa ga abin da Allah yake so, shi ni ma nake so, shi mijina yake so. Da lokacin Allah ya kai, waɗannan abubuwan duka babu mu babu su sai na Allah. To idan an samu daidaito kan wannan, da miji ya shigo hankalinsa zai kwanta. Wani lokaci kuma a'a, namiji ne shi ke jefa matansa cikin takura. Ana ƙwallo, sai bar a shigo ɗakin falonsu wa an zo kallon ƙwallo. Kin ga waɗannan abubuwan duka sun samu saɓani, ba su samu daidaito ba a wurin tabi'a da irin waɗannan mu'amala. To duk yana jawo rabuwan aure. Amma bari in ba da wasu misalai. Kin gani akwai hadisi daga Ibn Abbas wanda ya zo da labarin matan Thabit bin Kais. Wannan mata ta zo da kuka ne wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mace ce mai hikima. Da ta zo ga abin da ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce masa, ya Manzon Allah, mijina Thabitu bin Kais ba na aibata shi a cikin komai. Mutum ne mai kyakkyawan tabi'a, in ji ta. Mutum ne mai addini, sai dai ni ina ƙi yin kafirci a cikin musulunci. Ma'ana, sai dai ni mace ce wanda ina kin butulci, in zamo butulu bayan ni musulma ce. Annabi sai gano manufanta. In kin koma wasu tarin hadisai, wani wuri sai ta ce, ba domin Allah ba, da na tofa masa miyau a fuskansa. Kin ga waɗannan tarin bayanan duka Annabi ya gane. Sai Annabi ya tambaye ta, shin akwai gonan nan da Thabitu bin Kais ya baki ya zama sadaki aka ɗaura aure? Ta ce akwai. Ya ce to maida masa gonansa, kai kuma sake ta saki ɗaya. A taƙaice, na farko ta yaba da halinsa. Ta ce mai kyakkyawan hali ne. Ai shi muna magana ne akan daidaito. Akwai wasu abubuwan namiji mai ibada yana sallah, mace ga ibada, ga niqab, ga komai, amma za a rabu. Akwai wani abu kasa da ba samu daidaito ba, mutane na sauri a hada aure, ba tambaya, ba a dubawa. Ta yaba da halinsa da addininsa, ga nafiloli, ga kaza, kamar yadda dai malamai suka yi bayani. To amma wani ruwayan sai ta ce mijina Thabitu mutum ne abin zargi. Malamai suka ce abin da take nufi a nan, wato ba ta murna idan ta kalle shi, ba irin fuska ko siffa da take so ba ne. Shi yasa yana da muhimmanci mace za ta yi aure ta duba wanda take so, namiji kuma ya duba siffa yanda yake so. Wasu malamai suna ganin wannan ne, baya da sura wanda ya yi mata, don haka in ta kalle shi ba ta son zama da shi. Amma yana da kyakkyawan hali, yana sallah, yana komai. Sahabi ne, kuma yana daga cikin waɗanda ma aka yi musu bisharar shiga aljanna. Na biyu, wasu malamai suka ce a'a, ana ganin cewa mazakutansa ne, ba ta samu wannan wurin. Don haka nan, amma ta yi magana ne na manya, ba ta zo da shi ba haka. Amma in kin karanci sauran wasu hadisai da yawa, Annabi ya gane, sai nemi Akwai cutarwa. To waɗannan duka abin dubawa ne in za a yi aure, a samu daidaito cikin abubuwa da yawa. To daidaiton nan mafi girmansu shine addini da kyakkyawan tabi'a.
To, Malam, kaman ƙarya tsakanin ma'aure, wani kafin ya yi auren ya yi miki ƙarya ƙarya, sai in kin zo gidan sai ki ga wannan ba haka ba.
amma akwai abu a kasa.
Haka zalika ita mace ma ƙarya ƙarya, in an shigo gidan ma ƙaryan nasu ma bai karewa.
Shi ƙarya yana daga cikin tabi'a, amma zai zo gaba, wannan yana cikin mahangan addini. Ai idan halin mutum ko tabi'an mutum ya zamanto maƙaryaci ne, ai baya zama da shi.
Haka nan ne.
Baya zama da maƙaryaci, domin maƙaryaci in ka zauna da shi zai hada ku fada da mutane, sa'an nan kuma kullum ranka zai ɓaci, domin duk abin da zai fada in ka bincika sai ka ga ba haka ba. Misali, namiji ya yi ƙarya da gida, sai ya auro mace a ga ba gida. Namiji ya yi ƙarya da mota, mafi munin ma namiji ya yi ƙarya da baban wani, wani mai kuɗi, da cewa shi babansa ne.
Mahaifin shi.
To wannan duka ba zama da shi. Dole ranar da aka kawo matan ma ko ranar aka gano ba haka ba ne, akwai dama a koma da ita. Waɗannan duka suna kashe aure. Na fata an fahimta.
Na'am.
To shi yasa idan kun dubi labarin matan Thabitu bin Qais, kuna fahimtan cewa ashe abin ba zallan ibada ba ne kawai, sa'an nan ba zallan nuna kyakkyawan hali ba ne kawai, akwai ainihin lafiyan jiki. Namiji, ka duba lafiyan mata, idan ya yi maka ka auro ta. Mace, ki duba lafiyan miji, idan ya yi miki ki sa a shiga auren nan. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
To sa'an nan akwai hadisi na biyu da za mu karanta, shi ma dai dangane da Thabit bin Kaisin ne, wanda matan ta ce mijina ya kasance mutum ne abin zargi, abin zargi. To don haka zargi kan wani rashin kamala, ko kamar yadda kika ce karya ko yaudara ko ha'inci, idan akwai wannan tsakanin mutum da matarsa, yana sababin rabuwan aure. Domin ga sallah yana yi, amma akwai wani abu kasa da ake zarginsa. To wannan yana jawo cuta, ya fi cutarwa ma, domin a ɓoye yake sai ita kadai take gani. A ɓoye yake sai shi mijin kawai yake ganin cuta da matan take masa. Haka nan waɗannan abubuwan duka suna sabbaba rabuwar aure. A gurguje idan mun je gaba ta biyu, shine mahangan shari'a. Abinda shari'a ta hango cewa yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ke sa a rabu a cikin aure. Hajiya, daga ciki akwai rikici ta kuɗi. Rikici ta kuɗi. Idan namiji baya bayarwa, to kullum zai jefa iyalinsa cikin matsuwa. Ana bayarwar, yaya aka gama?
Ai shi ne.
Namiji ka auro mace, kai ba ka siyo abincin ka ajiye ba, abin da za a rayu da shi baka kuma baka bayarwa. To waɗannan suna jawo sabubban rabuwan aure. Asalin ciyarwa ba a kan mata suke ba. Duk abin da mace za ta yi na ciyarwa, taimako take yi. To idan ta yi, ta yi, ta kai wani wuri, duk yanda aka yi za ta gaji. To wannan yana jawo ta fara magana, yana jawo ta fara kai ƙaranka, yana jawo maganan gidanku ya fita waje. To idan an samu waɗannan abubuwa guda uku, ta kasa haƙuri har ta fara magana, har ta kai ƙaran mutum, maganan ku ya fita waje, ƙarshe aure yana rabuwa. To don haka nan ya kamata mahangan shari'a duk namiji duka ya duba abin da ya danganci kuɗi ko bayarwa, to ya kamanta. Ƙarfi ba ɗaya ba ne, amma ya kamanta. Shi yasa tun farko mutum ka gane matan da ka ɗauko, wacce kadan zai mata ko da sai da yawa.
Akwai wata matan mai kawai da take shafawa jikinta ya ishe ka. Ta waɗannan duka matsaloli ne waɗanda yake suna jawo rabuwan aure. Sai mahanga ta biyu a shari'a shine saɓanin tarbiyyan yara. Ana samun saɓani ƙwarai wurin tarbiyyan yara. Wani lokaci a ga namiji shi ya taso akan duba tarbiyyansu, sai mace tana ɓata tarbiyya. Wani lokaci kuma a samu mace ce ta taso a wurin tarbiyya, sai ki ga namiji ba ruwansa, ba ruwansa. To shi kuma sababi ne na mutuwan aure. Na uku, tarbiyyan ita matan. Wani lokaci matan da kanta ne ba ta da tarbiyya, sai miji ya wahala har yana ji sai mun rabu. Wani lokaci kuma namijin ne baya da tarbiyya, matan ta wahala da shi har tana ji gara in samu sabon miji ba wannan ba a wurin tarbiyya. Gaba ta huɗu shine yana da muhimmanci ƙwarai, shine rashin sadarwa tsakanin namiji da matarsa. Wato namiji da matarsa ba su da wani communications. Yana gida ba sa fira. Ya fita waje ba zai yi kira ya ji yaya kuke ba. Ita kuma matan ba za ta yi kira ta ji da kai tafiya ka sauka lafiya, babu wannan tsakaninsu. Ranan da matan za ta yi kiransa, sai dai ta gaya masa gas ne ya ƙare. Amma ba kira take yi ta tambaye shi yaya, an kai lafiya, menene na, a'a, na yi kira ne kawai in gaishe ka. Babu wannan tsakaninsu. Shi kuma namiji babu wannan tsakaninsu. Idan ya fita ya yi kira ya duba, awa kaza kenan na fita, a'a, ko na yi tafiya yau kwana na kaza, kamata ya yi in ji yaya suke, menene bukatan, babu wannan tsakani. To mahangan shari'a wannan kuma yana jawo mutuwan aure. Babu kyakkyawan alaka tsakaninsu, babu shi sam sam, babu. To mamaki a nan, mutane da suke irin wannan zama a gida babu fira, a wajen in an fita ma babu kiran juna a ji labarin juna. Mamaki da ke nan shine yaya suke yi suna aihuwa, kuma za ka ga suna da aihuwa.
Haka nan ne.
To waɗannan duka mahangan shari'a abubuwa ne wanda yake ya kamata mutane su gyara. Kullum mutum ya bar halakan tsakaninsa da matarsa ya yi ƙarfin gaske. Ko da ma kallo haka ya yi, tana ya gane manufansa. Ita kuma ko kallo kawai haka ta yi, yana ya gane manufanta saboda alakansu na da kyau. To rashin kyakkyawan alaka yana jawo rabuwan aure. Ba su iya wanka tare, ba su iya cin abinci tare, ba su iya zaunawa su yi shawara, yaro kaza me za mu yi masa, ko makarantansa yanzu za mu canza masa ne ko ya za mu yi, babu wannan tsakaninsu, babu. To wannan abu kankani yana sa ba za su taɓa fahimtar juna ba, za a rabu. Waɗannan duka abubuwa ne da muka yi sakaci da shi. Sa'annan mahanga ta biyar shine maganan da kika yi, alkhiyana, yaudara da ha'inci. Wani lokaci za ki samu namiji yana ha'intan matarsa, ba ta samun hakkokinta a wurinsa. Sa'annan yana ha'intanta a cikin dukiyanta. Sa'annan kuma wani lokaci za ki samu mace ce mai yaudara, za ta fita gida da sunan za ta ta dama, amma hagu ta je. Akwai yaudara. Abin da aka bata ta kashe na gida ba haka take kashewa ba. Akwai yaudarar miji. Miji kuma akwai ha'intar matarsa, ba ta samun hakkoki. To waɗannan duka suna jawo mace-macen aure. Sai gaba ta shida, akwai kallafawa daga iyaye. Za ki samu nan magana biyu ne, akwai kallafawa daga miji, akwai na iyaye. Wani lokaci za ki samu matan ce ake kallafa mata, ana dora mata yin abubuwan da ba hakkinta ba ne. Misali, uwar miji ta zamanto ba ta da lafiya, Kuma ba gida guda suke ba, ita uwar miji tana wani gida. Misali, sai a dora ma matan tilas sai kin bar gidan aurenki kin koma gidan uwar miji, to ke za ki mata hidima. Ita kuma ga 'ya'yanta a nan, ta bar 'ya'yanta, tarbiyya na lalacewa, ta koma wurin uwar miji. Alhalin uwar mijin nan ko shi mijin yana da kanni mata ko yana da yayye, amma sai a kallafa ma matan, ke za ki zauna wurinta ki yi komai. Uwarta ce ita kuma, amma kar ya zamanto kallafawa ne, yana jawo ta zaɓa rabuwan aure. Wani lokaci kuma namiji ake kallafa ma. Mace ta kwaso yaran gidansu, yau ga wannan ba biya school fees ba, har yana ji da na rabu da ita ma da na huta da waɗannan. Ina fata an fahimta. To waɗannan abubuwan duka ga mahangan shari'a yana kashe aure. Sa'an nan na bakwai shine ana samu daga namiji, ana ce masa unf. Ana samu daga wurin namiji, ana samu daga wurin mace. Shine me? Lokacin da mace take son wani abu wurin mijinta, tana son shi cikin lokaci guda, da tsanani take son sa. Ko kuma wani lokaci abin da namiji ke son wurin matarsa, shi da tsanani yake son abin ya tabbata. Amma duk zan ba da misali. Idan mun ɗauki misali wurin mace, misali, tana bukatan wani abu a cikin dakinta da babu. To abin nan in har ba mijin ya samar mata abin ba ne, babu zama lafiya. Babu zama lafiya. Ko kuma wata matan tana bukatan zuwa unguwa ko ta je gidansu, miji ya ce mata dakata. To mijin nan bai da sauran zama lafiya har sai ranan da Ta je.
ta je.
To shi ma yana jawo rabuwan aure. An fahimci wannan? Misali na uku kan namiji. Akwai abin addini, addini ne ana son a yi, da namiji yake son daga matarsa, amma shi kuma saboda zafinsa yana son ranan nan ya tabbata a yi shi. To waɗannan duka suna jawo mace-macen aure. Hajiya, hatta wurin saduwa akwai masu bin abin da tsanani. Waɗannan duka yana jawo. Alhalin shi saduwa wata aba ce wanda yake, ina ji sai an yi wasanni tukunna, sai an lallashi juna tukunna, sai an motsa sha'awan juna tukunna. Amma ko namiji shi da ƙarfi yake son sa. To wannan duk yana jawo mace-macen aure a mahangan shari'a. Hajiya, an fahimce ni?
Na'am.
Da abin da mutum yake so ya bi shi sannu da haƙuri da hikima da wa'azi mai kyau, to da za a yi ya wuce ma yanda yake tsammani. Domin mutum duka yana bukatan ka gaya masa Allah ya ce, Annabi ya ce, amma da hikima da kuma soyayya da magana mai kyau. Hajiya, an fahimce ni?
Na'am, malam.
Gaskiya kake faɗi, Allah ya ce, manzon Allah ya ce, amma ka faɗe shi da me? Hikima.
Hikima.
Idan ka fara ce ma matanka wawuyan banza, yanzu haka za ki fita ba lullubi, akwai hikima cikin wannan magana?
Na.
Babu. In kin kuskura kafan ki ya taka kofan nan, zan yi miki kaza. Kaga ya shaddada.
Malam, gashi ka ɗauko magana mai mahimmanci kuma lokaci ana ba mu abin nan, shi yasa nasihanka na ƙarshe don ya kamata mu ci gaba da wannan maudu'u.
Na'am. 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 To nasihata ta ƙarshe, ko da ke hadisai kan wannan magana ba su zo ba tukunna.
Insha Allah, ai mun ci gaba sabon mako.
Nasihata ta ƙarshe a yau shine aure da mutunci da al'aura abubuwa ne masu tsada. Al'aura. Aure shi ke sa mace ta kwaranye al'auranta ga namiji. Aure shi ke sa namiji kuma ya kwaranye al'auransa ga mace. Don haka mu girmama wannan wurin. Mu gane cewa abubuwa ne masu tsada.
Na'am.
Allah da kansa ya rufe su. Kun duba yadda Allah ya halitta mutum.
Yana cewa qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha. Yana ce hakika mun saukar muku da tufa, ma'ana mun kawo abin da yake mun ba ku ilimi ku ɗauki ku yi tufa da shi. Don me? Domin ku rufe tsaraicinku, abu ne mai tsada, mutuncinku kenan. To haka ina kiran ma'aurata, kada a yi gaggawa a je a shiga aure an ga al'auran juna, gobe kuma ana tafiya haka da sunan an rabu.
To malam, watakila za ka iya ba da namba ko wasu so karin bayani.
To babu laifi, zan ba da namba ta 0243 235917.
0243 235917.
Insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri, shi sabon mako za mu sake dawowa da malam don cin gaba ga da wannan shiri. Muna gode ma wato mai wannan gida na Hijra TV, Dr. Alhaji Sarkin Maganin Arewa baki ɗaya, Alhaji Abdulrazak Ture, da Prince da ya ɗauke mu. Ni ce ta kwafsa kadar English ce. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen.